Littafi So Mugun Wasa, kashi na 18. Alhamdulillah. Zo ki kwanta a jikina, ki ɗan lashe min bakina mana idan kina so in goya ki a mashin. Ke, zo nan, ni sa'an wasan ki ne? Me na yi kuma? Kamar ni za ki riƙa rubutawa a hannunki cewar kina so na, ni ba rubuta ina son ki ba? Ni dai ba rubuta ba, idan kuma aka duba aka gani fa, kamin komai ma. Buɗe hannunki mu gani, wallahi ni ba ni na rubuta ba. Rufe min baki, maza zauna a nan ki jira ni in gama. Sahib, wallahi Haidar ɗan iska ne. Da gajeren wando yake mana yawo a gida fa, ka mishi magana ya daina. Dariya nan ɗin ma ta yi, Sahib ban da lafiya, ciki na na ciwo. Ki kira Haidar ki faɗa mishi domin ni ina da abin yi, ba ni da namban Haidar ai barin turo miki. Haidar zan mutu, subhanallah, me ya same ki zaki mutu, wace ce ke magana? Mijina ya ce in zo in maka shara kuma na ga ɗakin babu datti. Ai ba sai yayi datti ba, share ta ce. Ya ce na baka haƙuri, idan mijinki ya min laifi ba haka yake bani haƙuri ba, zo nan. To ai na ga babu kaya a jikinka ne, ina ruwanki da kaya ko rashin kaya a jikina? Ke dai ba an ce ki ban haƙuri ba, gidana ne nan, dole in zauna yadda nake so, ba na hana ki, ke ma ban hana ki ban, kin ga dama ki fito da ɗaurin. Sama ta ce ai ni ba yar iska ba ce. Haidar ya ce ni ko kin ga ɗan iska ne, shi yasa nake so in koya miki iskanci, nake yawo da zama da gajeren wando a gona. Allah ya shirye ka. Ya ce kai ba amin ba, a barin da iskanci na na fi jin daɗi ni dai, ba ni haƙuri kawai kafin zuciyata ta fara tsuma. Murmushi sama ta yi tare da cewa lallai Haidar wayon shi ya fi nawa, ya ma yi yawa. Sahib yau sai na sani Haidar. Abin da ya ƙara sake dawo mata a ido da kunyanta kenan. Anya za ki iya sane a jikin Haidar ko? Eh mana. Sahib kalli na ɗauko kuma Haidar bai sani ba. Murmushi yayi tare da cewa shi kuma Haidar da ya fi ki wayo ya miki bidiyo ya turo mini wai matar da zan kalla tana sata. Haka ta yi ta tuno da abubuwa da dama. Haidar ya fi Samha basira, Sahib ya fi Sahib, lallai Haidar da Sahib, Haidar Sahib. Sallamar da Haidar ya yi ne ya sa ta tsagaita tunaninta. Kallo ɗaya ta yi mishi ta ɗauke kanta. Wani irin muguwar dariya ne Haidar ya kama shi, wadda dariya ne ya ji shi mai sa tsigar mutum jikin mutum tashi. Ya ce ashe ma baki wanka ba? Ta ce ni ban sani ba. Ya ce da Allah kada ma Allah ya sa ki sani, ki wuce mu tafi gida don ni bacci nake ji kuma na gaji da yawo a lokacin da ya kamata a ce na kasance ina hutawa. Matsawa ya yi rungumota, runguman da ya mata ne ya sa ta ji kasala ya baibaye mata jiki. Murmushi kawai ya yi saboda saƙon shi ya isa gare ta. Mu je ko? Shiru kawai ta yi, ɗaga ta yi daga jikinsa ya ɗauko jakar da ke gabanta ya ce wannan kuma fa? In ɗaga ta. Wannan kuma fa? Turo baki ta yi bata masa magana ba. Ya ce baki jin magana ne? Tsaki ya yi sannan ya ci gaba da cewa wai ke dan kin ganna lallaɓa ki ne kike so ki min renin hankali? Sike da tsiwa ta ce kada Allah ya sa ka lallaɓa ni, na ce ma ina so ka lallaɓa ni ne? Wai kai sai kai Haidar ko? Kai amma wallahi ka gama ma rena mini hankali. Murmushi Haidar ya yi tare da cewa baki ma san na zo da renin hankali ba, sai mun je gida zaki je a jikinki. Inda ya ƙara magana yana shafo gefen fuskar ta. Ya ƙarisa maganar shi da dariyar keta, hannun shi sama ta buge daga fuskar ta. Haidar ya ce subhanallah, mijinki kike yi wa haka? Baki san buge hannun miji a jikin matarsa yana nufin wuta balbal ba ne? Murmushi ya tare da cewa amma dai na yafe miki, tashi mu je gida. Ni ba zan je ko ina ba, a nan zan zauna kawai, zan zo daga baya. Haidar ya ce to bari zan so mana maganin sauro sai na dawo, domin na san gidan nan zai yi sauro, kuma ni wallahi sauro na hana ni bacci. Ya ƙarisa maganar shi da taɓe baki. Samha ta ce a ina sauro zai hana ka bacci? Haidar ya ce a nan gidan mana, idan har a nan zaki kwana to tabbas ni ma a nan zan kwana, sai dai mu kwana tare. Juyawa ta yi ta fara tafiya zuwa ɗaki tare da cewa ai nan ba gidan mutum ba ne, kuma sai dai ka tafi tunda ba kai ka saya ba. Ya bi ta yana cewa ni zaki wa rashin kunya, baki san akwai bambanci tsakanin Sahib da Haidar ba? Ta ce can matsalar ka ne wannan kuma, idan baka san rashin kunya shikenan sai ka saken. Wani irin zazzafin mari ya zabga mata wadda sai da ta yi sujjadan dole tana kuka. Ni ne zaki gaya wa in sake ki saboda kin kasance mahaukaciya? Cike da masifa ta ce ni ba na son ka, ba zan iya zaman aure da kai ba. Ka taɓa ganin an haɗa aure da ƙarya da gaskiya ne? Ko ka taɓa ganin an haɗa ƙarya da gaskiya wuri ɗaya? To so da ƙiyayya ma ba za su taɓa zama wuri ɗaya ba. Ya ce Samha ni ne baki ƙauna? Ni ne kike yi wa ƙiyayya? Cike da masifa ta ce eh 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 ɗin, na tsane ka, dama ba na son ka, ka zo ka zo.
Ka ƙara daɓa min wani, ka zo ka ƙara daɓa min wani ƙiyayyen akan wani wai kai Sahib, amma wallahi ka gama ɗauka na da ƙiƙiya ka rena min. Ban ma san jaka ka ɗauke ni ba, ko ma menene, ko sakarya, oho. Ajiyar zuciya ya sannan ya yi wa Samha wani irin kallo wadda shi kaɗai ya san abin da yake nufi. Murmushin ƙarfin hali ya yi na gefen baki haɗi da sassauta gani daga idonsa. Daga haka bai ƙara mata magana bai juya a hankali ya fice daga gidan. Irin abin da yake ji kenan wadda ya hana shi isa wurin motar shi. Wani yanayi ne ya ji inda ya dafe bango ya tsaya yana mai da numfashi. Fitansa ne kawai ta taho a hankali don ta ga idan ya tafi. Bayan kyaure ne ta ɓuya tana leƙen shi, inda shi kuma ya kwantar da kanshi kan mota ya ba wa Samha baya, amma duk abin da take yi yana hangenta. Murmushi kawai ya buɗe mota ya shige ya tashi. Har zuciyarta bata ji daɗi ba, da sauri ta fito daga bayan ƙyauren da gudu ta yo waje. Haidar har ya ɓace mata kamar walƙiya. Tsaki ta yi ta koma cikin gida haɗi da rufe ƙofa, jiki a sanye ta shige gida, sai wanka kawai da ta yi haɗi da sallar isha'i. Bayan ta yi addu'o'inta ne kawai maciji robar da ya saka mata ne ta fara tunani da gudun da ta yi lokacin da ta kwanta jikin Sahib ya cire mata. Ashe dai duk Haidar ne ya zo mata a matsayin Haidar wadda ya sa mata cuta, Sahib ya zo ya cire mata. Lallai ta tuno lokacin da ta gan shi da kayan Haidar, ta sake da sauri kuma ta ga Haidar. To yaya aka yi hakan ke faruwa? Haidar kuwa da taimakon Ubangiji ne kaɗai ya isa gidan kakarsu, ko fakin bai yi ba ya fita daga motar da sauri. Yana shiga falo baya ganin komai, duk da masu gaida shi baya ji. Lokacin da ya je bedroom kawai ba tare da wani abu ba ya faɗa gado ga baki ɗaya ɗaura kanshi jikin kaka. Daga haka Haidar bai ƙara sanin inda kanshi yake ba. Tun da ya shigo a birkice kaka take magana da yaran su, ni bana gane komai, sunan Samha nake ji tana kira a maganarta. Wayarta ta ɗauko ta kira Faruk ta ce ya zo yanzu nan tana son ganin shi. Ba da ɓata lokaci ba ya zo. Kaka ta yi faɗa sosai sannan ta ce a kai Haidar asibiti, kuma duk inda Samha take a daren nan a nemo ta, a faɗa mata cewar Haidar ya mutu, ta huta, ta huta tun da ɗan uwanta ya mutu saboda ita. Sai ta zo ta zuba ruwa a ƙasa ta sha. Nan take Haidar aka ɗauki Haidar zuwa asibiti da shi. Ya ji jiki sosai, banda kuka ba abin da kaka take, tare da faɗin tabbas sai ta rama wa Haidar wahalar da Samha ta saka shi. Wahalan da ya sha ba kaɗan ba, don ta san yana son ta ne yasa take mishi wulaƙanci. Har gari ya waye Haidar bai farfaɗo daga dogon suman da ya shiga ba. Hakan ya sa kaka ta ce a tafi da shi ƙasar waje domin ganin likita. A ɓangaren Samha kuwa da safe ne ji ta zuwan Haidar, tana jira Haidar ya zo ta bashi haƙuri kan abin da ta yi mishi, ta faɗa mishi tana son shi, amma shiru shiru, babu Haidar, babu dalilin sa. Rana har ta yi nisa Samha bata ga Haidar ba, babu shi babu labari. Nan ta jiranta ya ɓaci babu daɗi. Lallai bata yi wa Haidar adalci ba. Tunowa da ta yi da tsaunin benin da ta faɗo ya tallafo ta, da wurin tirenin da ta yi, da harbo ta aka yi, da duk abin da aka yi. Kai, kada ka faɗo da ita, na faɗa maka kada ka mini wasa da rayuwa. Dariyar su ta tuno, kana son ta ne? Sahibu ya ce zuciyata ce. Dariyar su ne ta ƙara dawo ma Samha dodon kunnuwanta da maganar su wawu. Maganar su ne yake ta dawo mata. Bari mu gani idan kana son ta, ka shirya, ga ta nan zuwa gare ka zuciyar taka. Hawaye Samha ta goge da sauƙi ajiyar zuciya. Lallai kuma Haidar saboda yana son ta bai taɓa bari ta kai ƙasa daga saman benin nan ba, saboda masoyinta ne. Da ba haka ba daga beni hawa uku aka cillo ta, yayi ganganci da rayuwar shi wajen biyo ta ya taɓo ta ya tare ta. Haƙiƙa ba ta yi ma Haidar adalci ba. Tunowa da ta yi jiya fa a Katsina an zo taka mata wuƙa ya tare, amma haka ya riƙe wuƙan nan ta yanke shi. Duk da haka bai damu da yankan ba, sai tambayar ta ta ji ciwo, akwai abin da yake damun ki, ya kike? Samha, ki tausaya wa zuciyata da ta tafi a kanki, kina azabtar da ita tunda ta ambaci so. Ban koma ba, ba ni da makoma. Na yi alkawari zan baki kulawa har ƙarshen rayuwarki. Idan har kin so in huta to ki ce ni ɗin ne, ni ne a zuciyarki. Ajiyar zuciya ta yi tare da cewa bawan Allah har lokacin wukar fa tana hannun shi, amma ko damuwa bai yi ba. Ki haƙuri Samha, ki so ni, insha Allahu kukanki ya ƙare daga yau, babu ke babu ƙara kuka har ƙarshen rayuwarki.
Za ki kasance cikin farin ciki. Sallamar da ake yi ne dawo da ita daga tunanin da take yi, ta amsa tare da cewa, "Waye?" Faruk ya ce, "Ni ne Faruk." Da sauri ta fito daga ɗaki tare da cewa, "Ka shigo mana." Murmushin ƙarfin hali ya mata tare da cewa, "Kaka ne ta ce na zo na tafi da ke yanzu, babu lafiya." Ita ce, "Lafiya dai?" Ya ce, "Haidar ne ya mutu." Kafin ya ƙarisa Samha ta zube ƙasa, ita ɗin ma somammiya. Salati ya fara domin bai taɓa tunanin hakan za ta yi ba. Don shi dama kaka ce kawai ta ce idan ya zo ya faɗa mata cewa Haidar ɗin ya mutu, ta sa ruwa a ƙasa ta sha dan daɗi. Allah sarki. Da sauri ya ciro wayar shi ya kira kaka, ba da daɗewa ba ta ɗauka. Da kiɗima Faruk yake cewa, "Samha fa ta mutu." Cike da tashin hankali kaka ke salati take tambayar Faruk, "A ina kuke?" Inda ya faɗa musu ga ta nan zuwa yanzu. Tana kashe waya salati take tare da cewa, "Wannan wani irin masifa ne, abu daga wannan sai wannan. Shi Aliyu yana fama da ciwon zuciya saboda ita, ita kuma daga maganan Haidar ya mutu shikenan sai ta fama da wani abu." Waya ta yi, take aka turo mata direba ya zo. Bayan ya ɗauke ta ne ya faɗa wa Faruk inda za su zo. Direba ya ce ya gane wurin. Suna gama waya kuwa suka nufi wurin. A hanzarce suka iso mota, ba da ɓata lokaci ba suka iso gidan kawu. Suna isa direba ya fakin, kaka ta fito da sauri zuwa gidan. Faruk na ganin ta ya fara, "Wallahi wallahi kaka." Bata bari ya yi magana ba ta ce, "Kawo ruwa." Da sauri ya kawo ruwa, kaka ta yayyafa mata. Ajiyar zuciya ta yi tare da furta, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Hawaye ne ya fara zuba daga gurbin idanunta. Kallon kaka take cike da tausayi tare da jin ƙaunar yar jikan nata har zuciyarta ita ma. Lallai kawu ya cuci rayuwar yarinyar nan, amma haka Allah ya kaddara mata, don kowane bawa da kaddaransa kenan. Ita ma nata kenan na son Haidar, tunda har ta suma saboda shi. Faruk ya ce, "Hajiya, mu je asibiti." Kaka ta ce, "Ba asibiti ba, gida dai," don ba ta da cikakkiyar Hausa sosai. Kallon sama ta yi tare da kama ta alamar ta tashi, cikin yarenta take cewa su tafi. Ba ta fuska ta yi tare da ci gaba da kuka take tambayar kakar tata kukan kakar take tambayar ta kukan me take yi. Sama dai da kallo take binta don bata san abin da take cewa ba. Faruk baya jin yaren da kaka ke yi, shi ma wata maganar ta yi da Hausa, wani kuma baya iya faɗuwa a gare ta da Hausa sai dai in yaren nasu, ko kuma ta yi wa mutum da hannu kamar na bebaye. A haka dai Sama ta haƙura ta tashi ta koma ɗaki ta ɗauko jakarta da sauran kaya ta fito tsakar gida suka fice baki ɗaya. Gidan da kawai suka bayar aka kulle, suka ba da makulli inda ake ajiyewa. Bayan ta bayar ne ta fito ta nufi inda kaka ke jiranta, suka shige mota suka nufi gidan kaka. Tun a mota kaka ke magana, daga gani faɗa take yi kuma da Samha take ga banza tun da dai a banza tun da dai Samha ba ta jin wannan karatun. A haka dai suka sake ƙarisawa, tana so ta tambaye ta da gaske Haidar ya mutu, amma ba ta da wadda za ta tambaya tunda bata iya maganar da kaka ke yaren ba. Ganin ba za ta iya haƙuri ba ne yasa ta amshi wayar kaka ta shiga gallery ta fara dubawa ko hotunan duk hotunan da kaka da Haidar babu wanda yake shi ɗaya, ita ma babu ita ɗaya. Don haka ta kalli kaka tare da nuna hoton Haidar da yaren kurame ta ce mata, "Yana ina?" Kaka ta ce mata, "Mutuwa." Idanuwa Samha ta zaro sosai tare da cewa, "Waye ya kashe shi?" Kaka bata sake magana ba. Ita ma Samha buɗe jakar kawu ta yi tare da ciro hoto tana dubawa, sai da ta zo wurin hoton kaka sannan ta tsaya ta kalli hoton ta kalli kaka. Daidai lokacin da suka zo gida, direba na fakin, kaka ta fita, ita ma ta fita. Tana bin bayan kaka ne tana kuka suka shige ciki. Ganin bata ga mutane masu zaman gaisuwa ba ne yasa ta fara tunanin kila kunninta ne bai jiya mata daidai ba. Ita ma kaka da ta ce mata mutuwa, kila ma bata san abin da ta Samha ta tambaye ta ba ne yasa ta ce mutuwa. Tunda suka shiga falo Samha ta bi hotunan Haidar da kallo. Lalle ko ba a faɗa ba kana gani ka san Haidar ɗan gata ne ana da shi. Ta bi kaka ta ci gaba da binta sumui sumui har bedroom. Zama ta yi gefen gado tana kallon hotunan hannunta. Kaka ta ƙare mata kallo. To lallai wannan ita ce kawo yake cewa ita ce ta haifi mamanta. Lallai wannan tsohuwa tana kama da momina, babu bambanci. Take kuwa ta miƙa ta tawul kaka ta miƙa mata tare da cewa, "Ki yi wanka wanka." Dariya ta yi sosai jin maganar kaka. Har ta fito daga wanka dariya take yi tana maimaita magana. Bayan Samha ta fito daga wanka, kaka ta bata kaya ta sa ta ce, "Ki ci abinci." Wai ta je ta ci abinci. Yadda take magana ne yasa take dariya. Na farko dai bata iya Hausa ba, idan kuma za ta yi magana da Hausa to kamar za ta yi kuka. Kana gani dai ka san Hausar na matuƙar wahala a gare ta. To haka dai rayuwa ya juya wa Samha a gidan kaka. Kwanaki masu yawa ta yi su, sai da ta samu kwanaki wadda suka shuɗe suka ba da satuttuka, yayin da suka shuɗe suka ba da watanni, sai ƙara haurawa suke yi.
Babu Haidar, ba labarinsa. A halin yanzu ta fara tunani, shin da gaske Haidar ya mutu ne? To ko kuma menene? Wani lokaci lokaci takan ji kaka tana waya, kuma tana jin ana kiranta sunanta, wanda ya tabbatar mata da Haidar take waya. Hakan ne ya tabbatar mata da cewa Haidar bai mutu ba kenan. Yau da ya kaka da ta gama wayar ta ne ta ajiye ta fita. Samha ta ɗauki waya ta shiga dialing call, tana dubawa ta ga lallai da Haidar ke kaka take waya. Da sauri ta kira namban. Ba da dadewa ba Haidar ya ɗauka. Bayan sallama ne ya ci gaba da magana cikin yaren kaka, dan dama ba su magana da kaka da Hausa. Take ta kashe waya. Gyaran murya kawai kaka ne ta kashe waya. Gyaran murya Samha ta yi, sannan ta ce, "Samha ce." Haidar ya ce, "Samha, wace ce Samha?" Ta ce, "Ni ce Samha." "Samha mana." Ya ce, "Daga ina kike?" "Samha ce fa, Hafsat fa." Ta kira ainihin sunanta. Ya ce, "Ni ban san ki ba." Yana faɗan haka ya kashe wayar shi. Take Haidar ya ce, "Ke, ni babu wata Samhan da na sani." Yana faɗa haka ya kashe wayar shi. Jin Haidar ya kashe waya ne ta sake kiran wayan da sauri. Bai ɗaga ba, ta ƙara kira, ya kashe wayar baki ɗaya. Duba namban ta, ta ga namban shi ne na Najeriya, babu inda ya je kenan. Wato tsagurin iskanci ne ya hana shi zuwa inda yake, tun da ya san tana nan. Shi kuwa Haidar tun da ya dawo daga jinya kawai ya ji labarin Samha da ya ji bayan Haidar ya dawo daga jinya, jin tana gidan kaka ne kawai ya ji ba ma zai iya zuwa ya ganta ba, ta ci gaba da tada mishi da hankali, domin ya gaji da shan wani maganin ciwon zuciya sai ka ce dan ƙwaya. Amma tun da Samha ba ta son shi zai haƙura. Ya shi dai ya san yana son ta, kuma makahon so inda yake mata da son da yake wa Samha mai ɗauke da numfashi, don haka zai bar ta ya sama mata farin ciki a rayuwarta, don ba zai so ya ganta tana cikin damuwa ko tashin hankali ba. Tunda dai yana son ta, son da yake mata, shikenan zai samu nutsuwa. Tunda ba ta son shi zai haƙura, kada ya takura mata, ita ma ta zo ta samu matsala irin nashi. Jin Haidar ya kashe waya baki ɗaya ne yasa ta shiga tashin hankali na ƙarshe, don haka da sauri ta fara kiran namban Faruk da ta gani a wayar kaka. Shi ma sai da ta kusa tsinkewa ya ɗauka. Bayan gaisuwa ta ce, "Don Allah ka kai ma Haidar waya, zan yi magana da shi." Ya yi murmushi tare da cewa, "Ai ina tare da shi, bari na bashi." Sama na jin yana tare da shi kuwa ya ƙara amsar wayan ɗin, amma ya ce sam Faruk ya haɗa shi da Allah, amma wallahi Haidar ya ce ba zai yi waya da ita ba. A hankali Samha ta silale daga kan gado ta kwanta, hawaye yana zuba daga idanunta. Faruk tana ji yana ce mishi, "Me yasa ba za ka yi waya da ita ba?" Da tsananin ɓacin rai ya ce, "Haka kawai." Da sigar lallashi Faruk ke cewa, "Don Allah, tun da ta kira ta ce ta za ta baka haƙuri, ka amsa mana." Ya ce, "Faruk, don Allah ka daina min maganar yarinyar nan, sunanta ma bana son ji ana faɗa, don haka ka kashe wayarka." Faruk kashe zai yi magana cikin hayaniya Haidar ya ce, "Shiru." Ya ƙarisa magana yana zaro ido kamar zai kai mishi duka. Da sauri Samha ta kashe waya kamar ita Haidar ya daka wa tsawa. Lokaci guda ta ji gaban tana faɗuwa, jikinta baki ɗaya ya ɗauki rawa saboda jin muryar Haidar cikin fushi, wadda ya sa ji ta yi kamar ba a duniya take ba. Ashe akwai ranar da Haidar zai tsane ta haka? Goge idanunta ta yi tare da ajiye waya gefe guda, ta rufe idonta da sauri jin kaka tana zuwa. Jin Samha ta kashe waya ne yasa suka yi dariya dukansu. Haidar ya ce, "In rainin hankali, ni ma za ki ji yadda nake ji." Dariya ya yi tare da cewa, "Ai tun da ka ce min ta biyo ka tana leƙen ka, tun da ka ce tana leƙen ka gidan kawu, na san yarinyar nan ta faɗo tarkonka." Haidar ya ce, "Ka bar ni da ita, na san yanzu tana son ta ganni ne, kuma yarinya ba za ki ga Haidar ba." Faruk ya ce, "A'a, kai kuma fa bai kamata kai haka ba, da kada kai haka, kada ka ce ba za ka je ba." Murmushi yayi tare da jinjina bayan shi da jikin gado, sannan ya ce, "Ka kira mini Farida, zan auno Samha in gani idan ta faɗa tarkon su." Kiran wayan Farida kawai Faruk ya bayan ta ɗauka ne ya ce, "Mai gida zai magana da ke." Miƙa wa Haidar waya ya bayan ya amsa ne inda ya goga Farida ya goga mata jawabi. Ƙarshe dai wayarsa dai murmushi kawai yayi. Samha kuwa sai kuka take, wai ita Haidar yake dakawa tsawa, amma babu komai. Lokacin da kaka ta zo kawai sai ta same ta tana kuka. Da ta tambaye ta kukan me take yi, Samha dai faɗa mata yadda suka yi da Haidar ta yi da wulaƙancin da ya mata. Kaka dai ta fahimta shine abin da ta fahimta a zancen shine sunan Haidar da ta kira a zancen ta. Ita kuma kaka ta sha wani irin abu na arziki ne, don haka ta ce da kyau. Tana faɗin hakan ta fita. Sama kuwa sai da ta sha kukanta ta gaji sannan ta tashi in ta yi bacci. Da safe tun da ta yi sallar asuba ba ta koma bacci ba, kamar wata matacciya, sai wani fiki-fiki take da ido. Ƙarfe 11:09 sannan ta je ta yi wanka, ta shige toilet tana gunguni, ta fita don jin maganar Haidar a falo.
Ta so ta fita, amma gani take kamar zai Haidar zai watsa ta, don ta ji maganar mace da ita ya zo inda bata san ina ya samo ta ba. Tana tsaye tana nazari inda Haidar ya samo mace, ta ji muryar mace na cewa, "Wai ina Samha?" Ƙasa ƙasa Samha ta yi da murya tare da cewa, "Tana gidan ubanki." Haidar ya ce, "Mu fa babu wata Samha a nan gidan gaskiya." Kaka ya yi magana da yare wadda Samha bata ji abin da ya ce ba, ta dai ji kaka ta yi dariya tare da cewa, "Samha, Samha, ai sai ku je ku yi ta yi, in banda munafurci sai a yi magana da yare, yaren da mutum baya ji," cewar Samha. "Idan ba gaskiya ba, a fito fili a yi magana da yaren da kowa zai fahimta mana." Ganin ba za a fito ba sa Haidar ya miƙe ya nufi bedroom, fuska a daure shi gaba alamar wasa. Da sauri Samha ta durƙusa ta gaishe shi, ya amsa daidai lokacin da ya zauna gefen gado ce, "Zo nan." Jiki a sanye ta matso kusa da Haidar tare da durƙusawa kan gwiwanta, da ladabi ya ce, "Baki ji na zo ba ne?" Ta ce, "Wanka fa nake yanzu na fito." Ya ce, "Da kika fito kuma menene ya hana ki fitowa ki gaishe ni?" Ta yi shiru. Haidar ya ce, "Saboda ke rena ni ko?" Ta kai haƙuri. Tsaki ya yi tare da cewa, "Ki je ki gaishe da Farida." Ta ce, "Menene yasa zan gaishe ta?" Miƙewa ya tare da cewa, "Ni ne na ce ki gaishe ta." Ta ce, "To in ka ce ta zo nan mana, ina jiran ta sai na gaishe ta." Juyowa ya haɗe da tsare ta da ido wadda ya sa ta ɗauki hijabi ta bi bayan shi tana gunguni. Ya juyo ya ce, "Ba dai kin ce baki san Haidar ba? Yayi kyau, ba ki san Haidar kuma baki san shi ba. Zo ki ga wadda Haidar zai aura. Ga ma aibi." Ya ciro aibi daga aljihun shi. Idanuwa ta zaro tare da ciko bakinta da magana. Shigowar kaka ne ya hana ta faɗin abin da ta yi niyya. So mugun wasa kenan, kashi na 18.
To, lallai kuwa ba dan kaka ta zo ba da Samha ta yi magana ba kaɗan ba. Amshi aibin nan ta yi daga hannun Haidar, ta kalle shi sosai, sannan ta yi murmushi tare da cewa, "To Allah ya baku zaman lafiya, Ubangiji ya sa a yi a sa'a. Amma dai abin da nake so ka tuna shine ka ce ba za ka iya, kanka ba zai iya ɗaukar hayaniyar mata biyu ba, ka faɗa da kanka, to yanzu kuma kankan zai iya ɗauka ne da za ka ƙara? To ni ma ina so ka sani gaskiya na yi ƙarama da zama da kishiya, ni kam ni ma kaina ba zai iya ɗaukar hayaniyar kishi ba, don haka ni dai na haƙura na bar wa Farida kai." Tana faɗan haka ta yada aibin ta koma bedroom, inda kaka ta fara tambayan Haidar mai ke faruwa. Murmushi ya yi tare da dukawa ya ɗauki aibin, bai ba wa kaka amsan tambayar ta ba, ya fice daga falon. Farida ta tashi ta bi shi tana tambayan shi, sai yaushe kenan kuma oga? An ce idan buƙatar hakan ya taso zan sa Faruk ya nemo ki. A can falo kuwa kaka ta nufi bedroom ne tana tambayar Samha menene. Cikin kuka Samha ta fara gogawa kaka bayani cikin yaren kurame, take nuna mata da hannunta, da hannun da take wa kaka nuni tare da cewa mata biyu da ni, ta nuna kanta, sannan ta ce da wanda suka zo tare, ta nuna ta da hannu alamar zuwa, sannan ta ci gaba da cewa mu biyu, mu biyu zai haɗa ya aure mu. Kaka ta ce, "Kai a'a." Ta ci gaba da goga yare. Tsaki Samha ta yi tare da cewa, "Ki mini yadda zan gane mana." A haka kaka ta tashi ta fita tana ta yare. Tsaki Samha ta yi tare da kwanciya kan gado ta ci gaba da kukanta. Haidar ko bayan fitansu da Farida ne ta ce, "Ranka ya daɗe, sai yaushe?" Ya ce, "Idan ina neman ki zan yi wa Faruk magana ya turo ki." Yana faɗan haka ya wuce, ita ma ta tafi inda ta ajiye motar ta ta shiga ta ja ta bar gidan ɗin. Inin wannan ranar wuni guda tus kuka Samha ta ini tana yi. Wannan kuka ne ya sa mata wani irin mugun ciwon kai kamar kanta zai faɗo ƙasa. Daga nan ko masassara ta ce salamu alaikum. Lokacin da Haidar ya dawo da daddare bai ganta ba, abinci kawai ya ce ya tafiyar shi. Don haka har ya zo ya ci abinci, ita ɗin ma kaka bata san ya zo ba. Samha kuwa yau dai a haka ta kwana da masassara da ciwon kanta, sai kuka take wai Haidar zai yi aure. Da kaka ta shigo ɗakin kuwa ta ga ta yi shiru sai goge hawaye take, don haka kaka ta tambaye ta bata san yadda za ta fara mata bayanin lamarin ba. Tun jiya Samha ta ki cin abinci, tana ɗaki a nannaɗe a kan gado ga wata kamar wata musaka. Ita kuwa kaka bata san Samha ba ta da lafiya ba ne, don haka ta ci gaba da hudubobin gabanta kawai. Jin maganar Farida a falo ne yasa Samha ta lallaɓa ta tashi ta jinginu da jikin gado tana tunanin ya za a yi. Tun da Farida ta gaishe da kaka bata sake magana ba, don ma ko ta yi kaka ba za ta gane abin da take cewa ba. Murmushin ƙarfin hali Samha ta yi sannan ta sauko daga gado ta je toilet ta wanke bakinta ta fito. Tana fitowa ta ji Haidar yana cewa ga kayan yarinyar nan. Wasu muryoyi ne da bata san na su waye ba ta je suna yi wa Haidar addu'ar a dawo lafiya. Tambayar kanta dai da cewar to ina Haidar zai je kenan. Wani irin haushi ne ya kama ta, dama yau kusan kwana nawa kenan idan ya zo gidan ko neman ta baya yi don wulaƙanci.
Da sauri ta jawo kayanta ta sa ta zo falo. Tana fitowa idanuwanta suka fara sauka kan akwatin kayanta wadda ya ɗauko mata daga gidan shi. Kallon inda kayan suke ta yi daga sama har ƙasa, sannan ta ga wayanta akan kayan ɗin. Tsaki ta yi ta zauna ta maida dubanta ga Haidar inda suke zaune da Farida suna breakfast. Da ƙyar ta iya haɗe yawun baƙin cikin bakinta wadda zai ta yi tamkar ta haɗiye kunama saboda tsabagen ɓacin rai. Murmushin ƙarfin hali ta yi sannan ta nufi wurin. Tana zuwa ta ja kujera ta zauna tare da cewa, "Ina kwana?" Tana gaisuwar tana kallon ƙwayar idanunsa. "Lafiya ƙalau," ya ce mata a taƙaice, sannan ta ce, "Ba ni da lafiya." Ce, "Allah ya baki lafiya." Ƙara gyara zama ta yi tare da cewa, "Asibiti fa za ka kai ni." Bai mata magana ba ya miƙe tare da kwashe tarkacen wayoyinsa. Da sauri Farida ta miƙe ta bi bayan Haidar suka fice daga gidan kaka. Tsaki zama ta yi tare da cewa, "Can ta matse maka, wai ni za a bugar wa zuciya?" Kwafa ta yi tare da jan tsaki ta tashi ta yi ɗaki. Tun daga wannan ranar bata sake ganin Haidar ba. Haka zalika Farida ma bata sake zuwa wurin ba saboda Haidar baya nan yayi tafiya. Don haka ita ma ta ci gaba da sabgogin gabanta, ba abin da ya dame ta, don babu waya tsakaninta da Haidar har ya dawo daga tafiya. A lokacin da ya dawo ma bata ganin sa. Don haka ta ci gaba da fita yawon ta son ranta, ta yi tafiyarta, ta yi gantalinta. Idan ta dawo ta ji kaka tana faɗa da yare, to ita ba bin kan kaka ma take yi ba, tunda ba jin abin da take cewa take yi ba, bare ta san faɗa take mata ko lallashinta take. To yau din ma dai ta ɗauki uban kwalliyarta ne. Bayan ta gama ne in ta yi wankanta ta shirya, kaka na ganin ta tace, "Ina?" Sama ta ce, "Biki." "Bikin wa?" kaka ta tambaya. "Bikin wata ƙawana ne." Ta ce, "A'a." Sama ta ce, "Dole fa sai kin yi haƙuri kaka, dan ba zan daɗe ba zan dawo." Kaka na magana amma Samha ina, ta wuce ta yi tafiyarta tare da cewa, "Yanzu zan dawo," tana faɗa da ɗaga murya. Tana faɗin haka ta fice daga falo. Da sauri kaka ta tashi ta biyo ta, amma kafin ta yo waje tuni Samha ta tsere. Dawowa ciki ta yi ta ɗauki wayarta ta fara kiran Haidar. Bayan ya ɗauka ne ta rattaba mishi bayani. Babu zama yanzu, kullum yawo, yau ma bata nan, wai ta je biki. Haidar ya ce, "Wani biki ne ake yi?" Kaka ta ce ita ma bata sani ba. Tsaki ya yi tare da kashe wayarsa. Ita kuma Samha na fita keke napep ta tare ta gidan su Ilo. Ƙanwar shi ake yi wa biki, ita kuma ta je ne tana yi wa Ilo kara. Tana zuwa ta ga motoci birjik an jera domin safaran mutane zuwa wurin fatin da za a yi. Don haka Sama ta samu wata zuƙeƙiyar mota da ke gaba ta shige. Tana shiga Ilo ce, "Ki fito mu je ki gaishe da su mama na tukunna." Tana ƙoƙarin fita ta ce wa direban, "Da Allah malam, kada ka tafi ka bar ni, ga jakana da wayana ka ajiye mini su, idan na dawo sai ka bani layin ka, ka ji ko?" Sai okay. Tana fita ko ta sa ta fita, mutumin nan yake cewa ana waya, amma hankalin Samha baya wurin saboda hayaniyar mutane, bata ji ana kiranta ba. Har sai da aka kai an kira sau biyar wayan na tsinkewa. Ƙara kiraye a na shida sannan mutumin nan ya ɗauka tare da cewa, "Ta ɗan shiga ciki ne, za ta fito, za ta kira ka in ta fito." Haidar ya ce, "Ina ne ciki?" Ya ce, "Cikin gida." Ya ce, "Ya aka yi wayan ta ya zo hannunka?" Ya faɗa ma Haidar yadda aka yi wayan ke hannun shi. Ya ce, "Wani unguwa ne wurin fatin?" Ya ce, "Eh, ba a tafi ba tukunna, amma yanzu za a tafi." Haidar ya ce, "To yanzu kuna daidai ina ne yanzu haka?" Take ya faɗa masa inda suke ba tare da ya ce komai bai kashe wayarsa. Da sauri ya tashi mota ya nufi unguwar su kawu. Kofar gidan kawu Haidar ya fakin ya fito daga mota. Ilo na ganin sai ruga da gudu ya cikin gida ya ce wa Sama, "To ga fa Haidar ya zo." Ta ce, "A ina ka ga Haidar kuma?" "Yana ƙofar gida yana jiran ki." Da sauri ta tashi ta ce, "Mu je." Sama na gaba, Ilo na baya. Tana isowa wurin da sauri tana zuwa ta ce, "A'a, ya aka yi ne? Ya aka yi kasan ina nan?" Ya ce, "Ina wayar ki take?" Ta ce, "Tana mota, bara na ɗauko." Shikenan. "To ina zaki je?" "Fati zan je." Jinjina kai yayi tare da cewa, "To ɗauko wayar taki da jakarki mu tafi." Da sauri ta nufi wurin motan da ta baro wayar ta a ciki. Tana zuwa ta buɗe ba tare da ta ce wani abu ba. "Dan uwana, gode sosai, yayana zai tafi da ni." Kallon ta yayi sannan ya ce, "Waye yayan naki?" Ta ce, "Gashi can yana jira na." "Oho, dama ke kanwar Haidar ce kenan?" Ta ce, "Eh, amma dai ba maman ku ɗaya ba ko?" Jawo jakarta kawai ta yi tare da cewa, "Eh, ba maman mu ɗaya ba. Da Allah to ki haɗa ni da shi mu yi magana da shi mana, na ga kamar na san ki ne." Sama ta ce, "Kai, ni baka san ni ba malam, idan za ka yi magana da shi ba sai na haɗa ku ba, sai ka ce wata wayar salula, ga ka gashi ka fito ka mishi magana mana." Tana faɗan haka ta nufi inda Haidar yake domin har ya kusa isa wurin mota ma. Da sauri ta isa wurinsa tare da cewa, "Wancan fa yana son magana da kai." Bai mata magana ba ya buɗe mota ya shige. Ganin ba zai amsa ba ne yasa ta haƙura ta shige mota ita ma, tana ci gaba da cewa, "Ya fi kamata ka saurare shi, kuma na ga kamar nauyinka yake ji, za ku yi magana ne."
Haidar bai mata magana ba, ya ja motar shi ya fara tafiya. Ta ce, "Wai me yasa ina ta magana ka yi shiru ne? Wannan fa ba adalci ba ne. Dama na ga kwana biyun nan neman fitina kake yi da ni, to ina daidai da kai." Nan ma bai mata magana ba, ta ci gaba da cewa, "Har rashin lafiya ne na ce ka kai ni asibiti ka ki saboda rashin adalci. Wato so kake na mutu kenan kai aure." Ganin ba zai magana ba ne yasa ta daddage ta ce, "Ai shegiya Faridan ma ba wani kyau ne da ita ba." Har ta gama bai kalli ko inda take ba, kallon shi ta yi tare da cewa, "Ya na ga kai hanyar gidanka ne tukunna, bayan ka san wurin fati zan je? Tunda ba za ka kai ni wurin fati ba, sai ka maida ni inda ka maida ni gida, ba zan je gidanka ba ne kam. To ka tsaya na fita." Haidar a nan ya buɗi baki tare da cewa, "Za ki iya fita ai, ba sai na tsaya ba." Ta ce, "Oho, wannan ai mugunta ne, so kake in saukan mutu ko?" Daga mota tana cikin yanayin gudu, to ba zan faɗi ba. Alhamdulillah. Duka duka shi ma wannan a nan zan dakata, mu je zuwa kashi na gaba wadda tare suke.